Al'amin da Gash, kashi na 25. Anti Asiya da murmushi ta ƙarasa wajen anti tana murmushi, yayin da anti take mata murmushi ita ma. Ta ce, ko da ban sani ba, ke ce small mama ɗinmu ko? Anti ta yi murmushi ta ce, Asiya ko? Anti Asiya ta yi murmushi ta ce, la, ashe ni ma za ki gane ni. Anti ta ce, haba Asiya, ai tunda na ji kika ce small mama na gane wace ce, duk da ban taɓa ganin fuskanki ba, ai na san muryarki a waya tunda muna gaisawa. Anti Asiya ta yi murmushi ta ce, haka ne anti. Haka ne anti. Shekarar mu 4 a America ni da mijina, shi yasa ban zo na ga sabuwar anti na ba. Anti ta ce, haka ne kam, yanzu gashi Allah ya haɗa mu, ina fatan dai ba za ku koma ku sake daɗewa haka ba. Asiya ta yi murmushi ta ce, ai kuwa nan da 3 months ma za mu sake yin wani tafiya. Anti ta yi murmushi tare da cewa, masha Allah, haka ake so, Allah ya ƙara muku soyayya da fahimta ke da mijinki. Anti Asiya ta ce, amin ya Allah. To yanzu dai ina ƙanwar mu Maryam ɗin, ita nake son gani. Anti ta yi murmushi ta ce, to ga Maryam a bayan ki tana nane da jariri kamar ba za ta ajiye ba. Anti Asiya suka haɗa ido da Maryam, Maryam ta yi saurin cewa, anti sannu da zuwa. Anti Asiya ta kasa magana, ta kalli anti ta ce, small mama, yanzu kina da budurwa kamar Maryam, what a surprise. Wallahi. Anti bata ce komai ba, Maryam ta yi murmushi ta ce, ke ma dai kya faɗa Anti Asiya, saboda haka daga anti kin koma yayata, dan na san ko na faɗa ma ba yadda ake yi ba. Anti Asiya ta ce, gaskiya kam ba mai yadda, dan ni ma ban shiga ko na shiga kokonto. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Ta ce, amma gaskiya small mama Maryam ta daban ce, ai ta fi ki kyau ma sosai, duk da ke ma ɗin ba a baya ba ce wajen kyau, yadda na ganki a waya a zahiri ma kin fi haka kyau. Anti ta ce, Asiya kenan, ban da zuga fa. Anti Asiya ta ce, Allah ba zuga ku nake yi ba. Tare suka yi dariya. Anti ta ce, ina zaki haɗa ni da Maryam Asiya, ba ruwana mai kuɗaɗɗiyar fuska. Duk suka yi dariya gaba ɗayansu. Anti Asiya ta karɓi Lil da gashi ta ce, kai masha Allah, gaskiya baby ne, duk da na gan shi a WhatsApp tun ran da aka haife shi. Anti Asiya ta ce, anti saura ki haifo mana mace mai kama da sis Maryam kyakkyawa. Anti ta murmushi ta ce, rufe min asiri Asiya, wani haihuwa kuma wannan ma Allah ya raya. Anti Asiya ta murmushi ta ce, ai insha Allah yanzu kika fara. Nan dai suka yi ta hirar su. Bayan sati 3 Maryam na zaune a falon antinta tana kallo, sai ta ga wayar ta na ƙara, ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, sai kawai ta ɗaga abinta. Ai kuwa Al'amin ya zo gidan ya ce, fito ki same ni a falo. Ya kashe wayar shi. Maryam ta ɗauki hijabinta ta saka ta yi hanyar falon. Shi kaɗai ta samu a wurin yana zaune, ta gaishe shi. Ya ce, wato kin bar gidana shine har ni kin bari ko baby? Ya faɗa tare da tsare ta da ido. Maryam ta yi murmushi da yake ƙara mata kyau sosai, ta ce, ba haka ba ne yaya. Ya ce, oya je ki kawo min little ki zo mu yi hira. Ta tashi tana murmushi tana dawowa da Gashi a hannunta. Da Gashi ya karɓe shi ya ji daɗin ganin yaron nan, in dai ya zo gidan to yakan sa a ɗauko mishi yaron tun kafin a yi suna, duk da ba wani iya riƙe jarirai ya iya sosai ba. Maryam ta yi ta mishi dariya, shi kuwa ya kafe ta da ido yana kallon yadda take da beautiful smile ɗinta. Momi ce ta fito ganin da Gashi da Maryam, baƙin ciki ya kama ta, ta ƙaraso wurin su ta ce, son, wai yaushe zaka fara jin magana ta a gidan nan? Me yasa kullum kake abu kamar ƙaramin yaro ne? Ba na hana ka mu'amala da wannan matsiyaciyar yarinyar ba ne? Jinin matsiyata, mayu, matsafa, dabbobi wanda ba abin da suka sani sai zuwa gidan boka da malamai. Wallahi da gaske har cikin raina tsoron su nake. Kunya, takaici, mamaki duk suka taru suka hana da Gashi magana. Duk abin da ake wasu Maryam a gidan bai taɓa damunta ba, sai wannan zagin momin na yau ɗin ne, ashe kuwa duk a kunnen antinta. Da Gashi ya ce, haba momi, why, me yasa zaki haka, for God's sake? Wannan kalmomin naki sun yi yawa a kansu. Kafin da Gashi ci gaba, anti ta matso kusa da su, ta samu fuskar Maryam cikin zafin rai ta zabga mata mari ta ce, kukan me zaki Maryam? Tunda muke a rayuwar mu babu inda aka taɓa ci mana mutunci irin wannan. Kin san me yasa na mare ki? So nake ki ji zafin hakan a ranki, sannan kuma ki san duk maganar da zai fito daga bakina yana da muhimmanci, ke ma ki ɗauka ta da muhimmanci. Su Hajiya Zabo ana jin hayaniya, dukansu suka taru a falon don jin wainar da ake toyawa. Sosai ta ji daɗin cin mutuncin su Maryam da Momi ta yi. Anti Asiya kuwa cikin baƙin cikin ita da Shafa'atu ta koma ɗaki ta kira Daɗi a waya. Su Nazifa kuwa da Afnan abin nema ya samu, aka tsaya ganin yadda drama za ta kaya.
Anti ta ci gaba da magana, Maryam, ban yarda ko a hanya ya sake haɗa ku da Al'amin ba. Wallahi idan kika sake na sake ganin ku tare zaki ga ɓacin raina wanda baki taɓa gani ba. Maryam cikin tsananin kuka Maryam ta ɗago ido ta kalli antinta, cikin zuciyarta ta ce, haba, wannan wani irin masifa ne? Antinta bata taɓa zagin ta ba bare ta sa hannu ta taɓa lafiyarta, sai gashi yau har tana ikirarin mata baki. Da gudu ta ƙarasa ɗakin su ta bar falon. Anti ta kalli Momi ta ce, Hajiya, mun gode da cin mutunci da kika mana ni da Maryam a cikin gidan nan, amma ina so ki sani ba zan baki amsa ba saboda sanin darajar manya, don ko ba komai ba Maryam ba ni ba ma ni kin haife ni wanda ya kai ni bare Maryam. Don haka Allah ya wuci zuciyarku. Ta kalli da gashi ta miƙa mishi hannu ya bata ɗanta. Ta kuwa juya ta yi cikin part ɗinta. Da gashi ya kalli Momi cikin ɓacin rai ya ce, Momi, yaushe kika dawo haka? Na san ba kya son talakawa, amma ba na tunanin za ki iya cin mutuncin mutum har haka ba. I'm so disappointed. Ta ce, a yanzu duk abin da ya faru a gabanka son bai maka ciwo ba? Abin da suka min har kake bin bayan su? Me na maka haka? Ina soyayyar da kake nuna min son akan waɗannan matsiyatan mutanen? Yace, haba Momi, enough please. Za ta yi magana sai suka ji shigowar Daddy. Daddy ne ya shigo shi da Daddy King, wato mai martaba kenan, dama suna tare. Asiya ta kira Daddy ta ce mishi gida ba lafiya. Wai me yake faruwa ne haka? Momi ta ce, wai daga na yanke alakar da ke tsakanin shi da waɗannan matsiyatar mutanen shikenan ya ji kamar ya kashe kansa saboda zuciya. Daddy ya mata wani mugun kallo ya ce, su waye matsiyatan? Ta ce, akwai wasu ne bayan matarka da yarta? Ran Daddy ya yi dubu ya ɓaci ya ce, haka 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 kika ce? Ta ce, to na nawa kuma Alhaji? Shikenan, to ina mai tabbatar miki Al'amin bashi da mata sai matsiyaciyar da ba kya so. Kin ga sai a haifa miki matsiyatan jikoki kenan. Kin ga daga nan sai na ga na zagin da rashin ƙaunar na ƙasa da ke da kike yi. Cikin tashin hankali Mummy ta ce, wallahi Alhaji baka isa ba. Dan kwalinta ya zaka bashi wannan marasa asalin wanda tun da suka zo gidan nan ba wanda ya taba zuwa ya ce yau gashi dan uwansu ne ya zo, danginsu ya zo wajen su. Kar ka manta sun kai kusan shekara 4 a gidan nan, saboda wallahi idan sama da ƙasa za ta haɗe ba zan yarda ba. Cikin ɓacin rai Daddy ya kalle ta kafin ta yi magana. Maryam da ke jinsu daga falon antinta ta zo da gudu ta zube gaban Daddy tare da riƙe kafan Daddy ta ce, Daddy, dan Allah kar ka yi haka, ba zan auri yaya ba, ko ba dan komai ba sai dan na san aure tsakaninmu ba zai yiwu ba. Hakan ba mai faruwa ba ne. Daddy ya ɗago ta ya ce, ‘yata, je ki kwantar da hankalinki, aure tsakanin ki da yayanki ba fashi. In dai ina raye sai Aisha ta rena ‘ya'yanku da hannunta insha Allahu. Cikin kuka mai ban tausayi ta ce, Daddy, ka duba dan Allah, ko da dan ba komai ba shi ma yaya bai ce yana so na ba, ta ya za a yi mishi dole? Daddy, abin zai min yawa, ka yi haƙuri. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Da gaji da ke kallon ta hannunsa ya sanya cikin aljihunsa ya ce, wa ya faɗa miki bana son ki? Maryam, ina son ki kuma na shirya auren ki kamar yadda Daddy ya buƙata, ya faɗa ba tare da ya kalli Momi ba. Abin da ya ɗaga zuciyar Momi, dama su Hajiya Zabo sun rikice, shikenan gida zai koma na wa'annan matsiyata. Hajiya Zabo ta ce, gaskiya Alhaji, wannan ba al'adalci ba ne. Ya za a yi daga zuwan mata gida duk sun asirce ku kai da ɗanka, kuma ba da mu ba dama mu yi magana? Wannan ma ai zalunci ne. Komai an mallaka musu, ko uwarsa ma baiwa wannan kyautar ba sai wannan yaron dan matsiyaciya. Daddy ya mata wani kallo ya mata wanda ya sa ta zama a inda take. Maganar anti ta fito daga part ɗin ɗanta, daman duk abin da ke faruwa tana jin su, tace, kayi haƙuri Alhaji, ba zan taɓa bari Maryam ta auri duk wani abin da ya shafi Hajiya ba, saboda ta daɗe tana ci mana mutunci a gidan nan dan kawai ta ga ba mu da gata. Aura wa ɗanta Maryam kuma ba za ta haƙura ba, za ta ci gaba da ciwa Maryam mutunci saboda tun farko ta nuna ba ta ƙaunar mu. Dan Allah kai haƙuri, ba zan iya ba. Daddy ya kalli anti ya ce, Maryam, wato kina son nuna min ban isa da Maryam ba kenan, da har zan zartar da hukunci ki ce bai miki ba? Cikin kuka anti ta ce, kai haƙuri Alhaji, dan Allah, ba nufi na kenan ba. Duk duniya Maryam ba ta da uba da ya wuce ka. Ka samo mata ko da mai gadin gidan nan akan ka bata Al'amin. Dan Allah, ta faɗa tana kuka mai cin rai. Hajiya Zabo ta yi ta shewa ta ce, to mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Wai idan yarinyar tana da uba ki mai da ita gurin ubanta mana. Ko da yake an shiga daula ai ba za a so a fita ba, ko ba za a so a fita ba. To waye sani ma ko yar gaba da Fatiha ne, dangin mayu kawai. Bata yi tsammani ba ta ji saukar mari a fuskar ta. Daddy ne ya zabga mata zai ƙara mata. Daddy King ke saurin riƙe hannun shi cikin zafin rai ya ce, zauna yaya.
Ya kalli Hajiya Zabo ya ce, ashe haka kike Hajiya? Wallahi kun bani mamaki, ban taɓa tunanin haka daga gare ku ba. Kuma ina mai tabbatar muku nan da sati 2 zan ɗaura auren Al'amin da Maryam da kaina. Ba wanda ya isa ya hana ni sai Allah. Mummy Al'amin cikin zafin rai ta wuce ɗakinta, anti kuwa ta kasa tashi jin wannan tonon silili da aka musu a gaban jama'a, aka ci mutuncin su ita da ‘yarta. Da ƙyar Daɗi da Dadi King suka bata haƙuri, suka mata nasiha. Daɗi da kanshi ya raka anti ɗaki ya dawo suka fita da Dadi King. Ya rage da Gashi sai Maryam a falon. Da Gashi ya kalli Maryam da in ban da kuka ba abin da take yi ya ce, Baby, ba za ki yi shiru ba? Cikin kuka ta ce, yayi, me yasa ka ce kana so na bayan na san ba haka ba ne? Kawai ka faɗa ne don kana jin haushin abin da Momi ta yi. Da Gashi kallon ta yake yi har ta kai aya. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa ido, ya sakar mata wani kyakkyawar murmushi. Gabanta ya faɗi. Maryam cikin faɗuwar gaba ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda ta kasa fassara wannan murmushin nasa. A hankali ya ƙaraso wajenta tare da sa hannu ya ɗago ta. Ƙasa jurewa ta da gudu ta bar falon. Binta yayi da kallo har ta shige, lumshe ido yayi shi ma tare da barin gidan. Hajiya Zabo da ke leƙen su cikin tashin hankali ta nufi ɗakinta, ta ɗauki waya ta kira Momin Aimana ta ce, kun san kuwa abin da ke faruwa? Momin Aimana ta ce, a'a, sai kin faɗa. Dan Hajiya Zabo ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa musu. Ai kuwa Momin Aimana ta yi wani wawan ihu ta ce, ƙarya suke yi wallahi. Auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba yaranmu su zama shara kenan a gidan mijinsu, to ba zai yiwu ba. Ta ce, Hajiya Zabo, don Allah ki zo ki same ni mu wuce gidan malam yanzun nan. Hajiya Zabo ta ce, gani nan zuwa yanzu kuwa. Wallahi ni ma ina bayan ku, kar ku sake a muku sakiyar da babu ruwa da agola. Maryam ce durƙushe kan gwiwarta tana kuka ta ce, anti, dan Allah ki haƙuri, na ɓata miki rai. Anti ta yi murmushi, dole ta so ta taso da kanta ta ɗago Maryam suka zauna kan bed ta ce, Maryam, baki min laifi ba. Marin da na miki ma na yi ne saboda raina ya ɓaci, amma ba wai dan kin min komai ba. Na san Maryam ina ba za ta ɓata min har haka ba. Maryam ta ce, anti, dan Allah kar ki bari a aura min yaya, wallahi ba na son shi. Ba zan iya auren shi ba, kunyar sanar da Daɗi nake, shi yasa nake masa hanya hanya. Anti ta ce, to Maryam, ya zan yi? Kin ga yadda Alhaji ya mana halacci, ba yadda za a yi na yi jayayya da shi. Sai dai ina roƙon Allah ya sa faɗa yake yi ne saboda ɓacin rai. Ni kaina haɗin bai mun ba, amma kar ki manta shi ya ɗauko mu a rana ya kawo mu inuwa. Ni ma ba a san raina hakan za ta faru ba, dan momin shi yadda take nuna tsanarta a kanmu, ba zan so haɗa jini da ita ba. Cikin kuka Maryam ta ce, yanzu anti ke ma kin amince kenan? Anti ta ce, ke ma ya kamata ki duba girman halaccin da Alhaji ya mana, kar ki bashi kunya idan har hakan ya tabbata. Cikin kuka Maryam ta tashi ta yi ɗakinta, ta faɗa kan gado da ita da babban damuwarta ma wannan mummunar ƙaddarar tata da ta faɗa mata, wanda ba ta fatan aure nan kusa, dan bata tanadi kalmar kare kanta ba wa mijinta da za ta aura ba. Kuka sosai take yi kamar ranta zai fita. An sha faɗa musu a Islamiyya akan budurci yadda maza suke matuƙar daraja mace saboda shi da kuma mutunta wacce ta kai mutunci da gidan mijinta. To ita ya za ta yi ta iya auren yayanta? Me za ta ce masa? Zai ɗauka ma asali ita 'yar iska ce mara kamun kai. Kukanta ya tsananta sosai. Ta ga dai kukan ba zai fishe ta ba, ta ɗauro alwala ta fara nafilfili. Momin da Gashi zaune kan sallaya, abin duniya ya bi duk ya dame ta. Wayar ta ce ta fara ringing, tana ɗauka ta ga Alhaji Imam ne. Cikin sanyin jiki ta amsa wayar ta ce, a'a Aisha, ya na ji muryar ki haka? Momi zuciyarta ta kasa riƙe damuwarta, kawai sai ta fashe da kuka. Nan hankalin Alhaji Imam ya tashi, ya ce ta yi shiru ta mishi bayani. Ta ma rasa me za ta ce mishi, kawai sai ta ce ba wani abu ba ne ya sa ta kuka illa halin da yake ciki. Alhaji Imam ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Aisha, baki ci gaba da taya da addu'ar ki, insha Allah ina jin nasara a jikina wannan karan. Momi ta ce, addu'a ai kullum cikin yi maka muke nake, saboda yanzu haka kan abin sallah nake ina ta muku addu'a yayana. Ya ce, kanwata, Allah ya miki albarka, ke ma ya kare ki daga sharrin maƙiya. Ta ce, amin yaya. Yaya, ka ce zaka zo baka zo ba, kuma na ga lokaci na tafiya, sai ka sa lokaci kuma ka ki zuwa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, zan zo insha Allah nan da sati 2 Aisha. Daga yanzu ba zan sake ɗagawa ba da izinin Allah. Ina ji a jikina na kusa haɗuwa da farin ciki na. Momi ta ce, Allah ya sa yaya, wallahi da na fi kowa farin ciki. Hira suka yi sosai, daga bisani suka yi sallama. Momi ta sauke ajiyar zuciya, ita dai ta san ko da yayanta zai samu yarinyar da yake faɗa to ta yi aure, kuma tabbas zai shiga matsalar da ta fi ta yanzu. To wai ma shin me ya haɗa su da har yake neman ta haka? Allah dai ya sauƙaƙa al'amarin, ta faɗa cikin zuciyarta.
Aimana durƙushewa kan gwiwarta tana kuka kamar Allah ne ya aiko ta, tana da Allah momi, kar a bari yaya ya auri wannan aljanar yarinyar, wallahi zai iya koran mu a gidan saboda ita. Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Momin Aimana hankalinta ya tashi ganin yar lelenta na kuka akan miji. Akan namiji. Tace, kwantar da hankalinki, ba su isa ba, yanzu za mu je wurin malam mu sake mishi kuɗi ya mana aiki kawai akan su gaba ɗaya. Nan dai suka yi ta ƙulla sharrin su. Suhaila ma haka ta yi ta tayar wa momin su da hankali sosai. Momin ta shiga damuwa, sai dai ita bata iya zuwa wurin malamai ba sam, hakan baya cikin tsarinta. Kawai dai ta iya kirta da munafunci kala kala, don haka ta zaunar da Suhaila suka shiga kullawa da kwancewa a tsakaninsu. Ko masu saurare, Al'amin da Gash kenan, kar ku manta ku.